Ɗan jan hankali zan ɗan yi ga su wa'yancan mutane da muka kayar da su. Ni na ɗauka kamata ya su ɗauki tasbaha da buta su je su shiga masallaci su fara istighfar, domin abin da aka yi a baya na shi Injiniya Abba Kabir ya ci zaɓe ba su ba da zaɓe ba, shine yanzu Allah ya nuna wannan sakayya. To kamata ya su kalli abin ta haka. Alhamdulillah dai tunda ɗan takarar gwamna shi ya aminta, to kaga yayi ƙoƙari, amma saura sai kaga tauhidin su ya koma kamar na kuregi, ka ce ka karɓi kaddara kuma kana za ka tafi kotu, kaga wannan akwai kuskure.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai yi ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To alhamdulillah, a madadin wannan tafiya tamu wacce nake shugabanta kuma take ƙarƙashin mai girma Deputy Gwamna Comrade Abdulsalam, ina amfani da wannan dama mu yi wa shi His Excellency Engineer Abba Kabir da kuma mataimakinsa Comrade Abdulsalam, mu yi musu murna na wannan nasara da Allah ya ba mu. Kuma su ma al'ummar jihar Kano, a madadina da kuma duka executive namu, musamman shi Injiniya Tijjani Ja'oji wanda shine Secretary General na wannan tafiya a jihar Kano, da kuma shi Dr. Mahabub wanda admin secretary ne, da ma dukkanin coordinators ɗinmu na 44 local government, mune wa al'ummar jihar Kano da farko muna farawa da godiya bisa ga yadda suka nuna soyayya cikin wannan al'amari. Sannan kuma muna fata wannan mulki Allah ya sa albarka a cikin shi, irin zaton da al'umma suke da shi a wannan jiha na wannan tsari na tafiya ta amana ta jin ƙai ga al'umma ta Kwankwasiyya suka zaɓi wannan gwamnati tamu. Mune musu godiya kuma insha Allahu za su ga al'amura na alkhairi.
Wasu na ganin kamar kallon dutse kuke yi wa rogo a shi dawowar wannan gwamnati, domin kun yi shekara 8 a ƙasa. Me za ka gaya wa mutane?
To alhamdulillahi, ita shi al'amari irin wannan abin da mutum ya saba ai baya yi mishi wahala, kuma wannan ce ta sa su ma al'ummar jihar Kano suka zaɓi wannan gwamnati. Duk da dai kamar yadda ka sani, mu takwas ɗin da ka kira dama huɗu muka sani, wannan huɗun ta biyu ka san dai a ya take, ita ma huɗu ce ta mai girma Injiniya Abba Kabir. Aka zo aka yi maguɗin duka da aka yi, amma dai alhamdulillah muna gode wa Allah, Allah ya nuna sakayya, al'amari ya dawo hannunmu.
Me mutanen Kano za su sa rai daga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To ai alhamdulillah, ka san tsari ne irin na shi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsari wanda yake na samar da alaƙa ta kusa da kusa ta jin ƙai ga al'umma. Matasa su tafi ƙasashen waje su yi karatu, wanda ba kowan kowa ba ya zo ya zama ya samu ci gaba ba ƙarami ba. Mata su samu haihuwa kyauta a asibitoci, auren zaurawa, raya karkara, ka san abubuwa na alkhairi na Kwankwasiyya ba su ƙirgu ba, kuma haka za a ɗora yadda aka saba.
Kana ganin za a yi aiwatar da waɗannan ayyuka duk da ƙalubale na matsin tattalin arziki da ake fuskanta?
Ai ka san shi ne kamar yadda na gaya maka ɗin a baya, in baka manta ba, kullum shi jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana faɗa kan cewar yanayi na kuɗin shiga abin da yake sa wani sa'in jiha babba kamar Kano kaga kamar babu wani abu. Ai tsari ne na kama karya da kuma sauya akalar dukiya daga abin da ya kamata a yi wa al'umma, wanda kuma daga wannan ɓangare insha Allah ba za a samu ba.
Ita waccan ƙungiya ta ku, tunda an yi zaɓe an kai ga nasara, shin akwai ci gaba da yin wasu al'amura ko kuma a'a?
A'a, ai siyasa kusan gwadabe ne da mun riga mun ɗaukar wa kanmu gwagwarmaya kan al'umma da sama musu walwalar rayuwa. Kan haka muka shiga wannan tafiya, kuma kamar yadda ka sani ai ita tafiya dama ta Kwankwasiyya da wannan tafiya tamu ta NNPP Support Group ai dama abu ɗaya ne, illa iyaka ka san gwagwarmaya ta rayuwa in aka fara ta ai an fara ta kenan, ba maganar gaskiya ja da baya, sai dai ci gaba da gwagwarmaya. To saƙona na ƙarshe ɗan jan hankali zan ɗan yi ga su wa'yancan mutane da muka kayar da su. Ni na ɗauka kamata ya su ɗauki tasbaha da buta su je su shiga masallaci su fara istighfar, domin abin da aka yi a baya Na shi Injiniya Abba Kabir ya ci zaɓe ba su ba da zaɓe ba, shine yanzu Allah ya nuna wannan sakayya. To kamata ya su kalli abin ta haka. Alhamdulillah dai tunda ɗan takarar gwamna shi ya aminta, to kaga yayi ƙoƙari. Amma saura sai kaga tauhidin su ya koma kamar na kuregi, ka ce ka karɓi kaddara kuma kana za ka tafi kotu. Kaga wannan akwai kuskure. Ba ku samu nasara ba, ba ku samu ba, sai a je a ta istighfari. Kuma nan gaba ba daidai ba ne kullum mutane su dinga tunanin sai dai su ƙwaci zaɓe ba su ci ba. Wannan shine.